Da ya yi tattaki tun daga Najeriya, ya ce wato dole ya zo ƙasar Sudan a Khartoum a New Africa TV musamman domin ya gabatar muku da gaishe-gaishenku na wato sallah babba. Wato wannan ba wani ba ne face Injiniya Ishaq Idris, wanda ya jefi wato ainihin tsuntsaye biyu da dutse ɗaya. Injiniya, masu kallo su ne maka barka da zuwa.
Ina yi wa masu kallo maza da mata barka da sallah.
To masu kallo, wayannan su ne bakinmu, Malam Bashir da kuma Injiniya Malam Ishaq. Mu ne muku barka da zuwa tashar New Africa TV, ta ne muku barka da sallah. Malam Bashir, idan na fara da kai a cikin wannan shiri namu na Yau Take Sallah, kai da jin taken shirin kasancewa lallai yau take sallah.
Gaskiya yau take sallah.
Ina ɗan jin kanshi kanshi, watakila ka wato ainihin abin da ya kamata
Eh, ai Ishaq ne ya zo da shi ai.
To
Ko ba kana nufin nama ba?
Hakika a wannan rana ciki take da abubuwa na farin ciki da jin daɗi ga musulmin duniya a duk inda suke, musamman Hausawa. Shi ka san Bahaushe a duk inda ya samu kansa, to fa al'adar nan tasa Baya manta ta.
baya manta ta.
Sai dai kash ana samun wayansu da suke dan kawo ma Hausa cikas, suke saida mana da halinsu, suna wato ai mana shigar burtu a cikin al'adunmu da muke gudanarwa.
Gaskiya ne.
A duk inda Bahaushe ya samu kansa, zaka samu al'adarsa musamman ta sutura. Ka riga kamar mu yanzu zaka ɗauka a cikin ƙwaryar garin Kano muke, ko a Kaduna ko a Zamfara ko a Sokoto, ko za dai ka ɗauka arewa ce kacokan muka ɗauko, saboda ga mu duka cikin shiga mu ta Hausawa kuma a ƙasar da ba tamu ba.
Kano muke, gaskiya.
Amma dai kishin al'ummar mu da kuma jin abun a jika yana tare da mu, ta sa duk lokacin da aka ce wani al'amari ya faru irin wannan domin tunawa 'yan uwa ko kuma taya su farin ciki da wato wakilcin da muke musu na cewa eh lallai mu Hausawan ne, to zaka ga mu a wato acin acin mun ɗaura ɗamara tare da waɗannan al'adun namu tun daga sutura da kuma mu'amala.
Gaskiya ne.
Malam Bashir, ya kake jin wannan safiya ta sallah da ta riske ka a nan Khartoum, wato babban birnin Sudan?
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi masu kauro. Barka da sauraron, barka kallon mu a cikin shirin a Yau Take Sallah. Gaskiya na wayi gari yau cikin farin ciki sosai.
Na'am.
Domin da na fito titi, tun da na fito titi hanya ma zan tafi masallaci, na fara ganin dan kwali yana giggitawa. Ina nufin na fara ganin atamfa kenan.
Atamfa kenan.
Yauwa, da manyan kaya. To wannan ya bani dama, ya bani ƙarfin gwiwa, na ji daɗi sosai ganin cewa kusan gaba ɗaya maganin sai ya zama cewa kamar ma gaba ɗaya Hausawa ne a garin, sun yi kamar sun yi dominated ɗin garin, saboda duk inda kawai za ka ga mutum ne za da fararen kaya ko kuma da kaya dai na Hausawa dai, kaga wannan ta sako hijabin ta, mai hijabi ta sa, mai mayafi ta sa, duk an ɗunguma an tafi masallaci. To abin da ya ƙara bani farin ciki don zo masallacin ma, sai na ga kamar ba ma wai iya Hausawan ba, akwai wanda su ma kamar irin 'yan ƙasashe daban, su ma sun ari kayan, su ma sun sako kayan, saboda su kayan ne gaba ɗaya kaga idan ka kula kayan ne yana da kima sosai idan mutane. To wannan sai ta sa mutane suna ɗan suna ɗan ayi wasu 'yan ƙasashe daban, dan akwai wanda ɗan Sudan ne ma ya sa irin wannan kayan ya fito, hula ce dai kawai dai da yake dai ka san yadda suke da bai iya sa hular ba.
Waɗansu 'yan
To akwai 'yan ƙasashe da dama da na fuskancewa duk sun sassa wannan kayan, sun wasu zaka samu abokansa sun ba su irin wannan kayan sun sa, saboda menene? Saboda su nuna farin ciki irin wannan. To mu kuma wannan kaga abun alfahari ne a gare mu cewa ban ba al'adar mu ba, har wasu na ƙoƙarin su ɗauka su zo su sa su yi amfani da shi.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
To Malam Bashir, idan na barka zan dawo mu ci gaba da tattauna akan wannan gabar, musamman ɓangaren sutura maza da mata da aka yi ta ɗungurungum, ma'ana aka yi mamaya, aka cika tituna, ya zamanto duk inda ka warga sai ka zata ma a wato ainihin ƙasar Hausa kake.
To. Kano kake,
Injiniya, idan na dawo gare ka, a wani irin farin ciki kake tattare da shi a yau, musamman da kai wato balaguro tun daga Najeriya ka taso ka duro ƙasar Sudan? Wato dalilin yin sallah yasa ka zo Sudan, ko kuma a'a wani abin ne ya kawo ka, kuma sai ya zamanto ya dace da bikin sallah, kuma sai hakan ya nuna maka jin daɗi da farin cikin da ka buƙaci cewa lallai ya kamata ka isar ma da Hausawa saƙon gaisuwar sallah a cikin wannan tasha ta?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a cikin wannan shiri mai albarka a kuma wannan tasha mai albarka New Africa TV, ina yi mana Barka da sallah babba.
Muna amsawa.
Wato kafin mu je farin cikin da nake yi a cikin wannan rana ta babbar sallah, farko dai sallah wannan babba musamman wacce ta same ni a cikin garin Sudan ta bambanta da wacce na yi ƙarama. Saboda kusan tun azumi na baro gida. Sannan ƙaramar sallah ta same ni a ƙasar Kamaru. A kusan suna da mutane irin mu, amma za ka samu akwai gurare kuma da in ka je za ka ga kusan babu mu ɗin. Ta riske mu a wani gari ana cewa Duwala.
Eh, Duwala.
An ce Duwala ita ce kamar tsohuwar Headquarter ko capital ta Kamaru.
Headquarter. Ta ƙasar Kamaru, ƙwarai.
So kusan a nan sallah ta riske mu, sai dai ka zauna a cikin hotel, ba wanda za ka gani. Duk da dai ƙasar ita ma kamar yadda ƙasarmu ta Najeriya take ba da hutu, su ma suna ba da hutun ranar sallah, mutane su zauna da sauransu.
Don gudanar da bukukuwan sallah Haka.
So wannan karan a babbar sallah kuma sai Allah ya sa a Sudan zan yi ta. Ba wai takanas ta Kano na zo sallah Sudan ba, aiki ya kawo ni Sudan. Duk da a jiya ba na cikin garin Khartoum, amma saboda dai na sada zumunci, na haɗu da 'yan uwa, ya sa muka dawo a cikin dare domin mu samu wannan sallah.
Masha Allah.
Hakikanin gaskiya, idan aka kwatanta da shekarun baya da suka wuce, wannan sallah da na gani a garin Sudan ta bambanta. Saboda za ka samu yanzu adadin mutanenmu Hausawa ya ƙaru, ya nunku sama da yadda muka sani da. Kuma wannan yana nuna mana cewa alaƙarmu da take da ƙasar Sudan ƙaruwa take, tana haɓaka yau da kullum. Wani abun mamaki ma, yau a masallacin makaranta na jami'a ta Ƙasa da ƙasa ta International University of Africa, sai aka yi wani abu da ba a taɓa yi ba.
ta ƙasa da ƙasa.
Wato limamin da ya sallar Juma'ar ma ɗan Najeriya a ƙasa.
Wanda ya ba da sallar Idin.
Wanda ya ba da sallar Idi, afuwan, ɗan Najeriya aka sa ya ƙaddamar da sallah, ya ba da sallah, ya ba da hutuba.
Kwarai da gaske, ɗan jihar Niger.
Ɗan jihar Niger, a gaban mutane daga ƙasashe daban-daban, manya-manya na jami'a. So wannan kusan abin alfahari ne ga mu mutane, musamman na ƙasar Hausa.
Kwarai da gaske.
A ce irin wannan mutane suna zuwa suna kamar zama wasu mutane masu representing ko kuma Suna wakiltar mu, sannan kuma suna ɗaukaka sunanmu.
Wato suke wakilta.
Duk da dai in aka ganka da irin wannan kayan, sannan da irin harshen da kake magana, kowa ya san daga Najeriya kake.
Gaskiya ne.
So wannan kusan gaskiya shine babban farin ciki na. Farin ciki kuma na ƙarshe shine da na samu tuwon shinkafa na ɗan gyara shi.
Sai wannan duk cikin karamcin mutanen Sudan ne. Dama su ai duk da kai ma tsohon hannu ne da ka zauna su da tsawon shekaru 6 na karatu, to kusan wannan kai ma ka zama cikinsu. Kai ma wannan karamcin ba za a rasa shi daga wurin ka ba, tun daga shi mu ma ka karrama mu, ka zo kana gabatar da gaishe-gaishen sallah ga masu kallo. To injiniya, idan na barka da wayannan bayanai naka, zan sake dawowa wurin Malam Bashir. Malam Bashir, ɗazu cikin gabar da muke tattaunawa, musamman abin banƙayi ko kuma wato ban sha'awa na tururuwa ko cocorindo na matasa, mutane maza da mata da suka cika tituna suna wato yin ɗiga suna shiga jami'ar ƙasa da ƙasa ko kuma masallatan Idi domin gabatar da wato wannan sallah ta Idi. A alƙalumman bincike ko kuma a tabbatarwa sun tabbatar da cewa adadi na ɗalibai waɗanda aka gani 'yan Najeriya da ba 'yan Najeriya ba, wanda dai suke saye da wannan suturar, tunda farin jinin suturar saboda kamala da take fitarwa da mutane, idan ya saka ta, mace ne ko namiji, to ya sa waɗansu 'yan ƙasashen ma suna aran kayan suna ɗinkawa har sukan saka ko kuma su saya ko su roƙa su ce a basu.
To wani abin sha'awa, kamar yadda injiniya ya magana cewa an samu limami wanda a tarihin munan ƙasar da muke zaune ba mu taɓa jin an yi haka ba. Wannan shine karon farko a ce a ƙasar Larabawa sallar Idi, ba Juma'a ba, Juma'a ana samu ana yi, a kuma cikin jami'ar da sama da ƙasashe 50 63 na duniya akwai ɗalibansu a ciki, suna da wakilai a cikin jami'ar suna karatu.
63.
Amma a ce yau Allah ya ɗaga ɗan Najeriya Bahaushe, ko kuma a ce Allah ya ɗaga Bahaushe, tunda muna magana ne akan Hausa gabaki ɗaya. A ce Allah ya ɗaga Bahaushe, Bahaushe ko daga Kamaru yake, ko daga Niger, ko daga Najeriya, ko daga Ghana, ko daga ita nan Sudan, ko Saudiya, ko daga ina Bahaushen ne yake, a ce yau Allah ya ɗaga kabilar Bahaushe a cikin ƙasar Larabawa ya gabatar da sallar Idi da harshen Larabci, ya huɗuba Laraba suna saurare, ai ka san girmamawa ta kai girmamawa. Abin sha'awa na biyu bayan zaɓensa shine suturar da ya saka ya gabatar da sallar da huɗubar, sutura ce ta Hausawa da ke nuna cikakken Bahaushe ne shi. Abu na uku, shugaban jami'ar, duk da ba karan farko ba ne yanzu, wato wanda yake kamar matsayin VC na vice chancellor na jami'ar, kusan duk sallah yanzu, tare da waɗannan alƙalumma na adadin ɗalibai ko ƙasashen da suke karatu, babu ƙasar da yake sa suturar su yake zuwa masallacin Idi sai suturar Hausawa. To kaga wannan wani abu ne da ke tabbatar mana cewa tabbas a kwana a tashi harshen Hausa da ƙabilar Hausa suna samun wakilci na gari a wato ainihin gurin Hausawa. Shin Malam Bashir, waɗannan abubuwa idan muka tattauna su, abubuwa ne da Hausawa za su so su yi farin ciki, za su so su ji ta ya ma aka yi aka cima wannan nasarar. Ya za ka bayyana mana jin daɗinka da bikin sallah da ake gudanarwa, cewa waɗannan abubuwa kuma na farin ciki sun ƙara faruwa duka a cikin al'ummar Malam Bahaushe a ƙasar da ba tasa ba?
To gaskiya dai wannan abu ne abin alfahari ne sosai, kuma abin farin ciki ne sosai. Amma ya ɗauko asali ne daga menene? Daga tarbiyyar da Malam Bahaushe yake da ita. Domin duk inda Malam Bahaushe ya taso, duk inda Malam Bahaushe yake, in dai Malam Bahaushen ne, ko da bai ansa sunansa na musulmi ba, domin ana samun irin wannan, za ka samu cewa mutum ne yana Hausa sosai amma kuma ba musulmi ba ne. To za ka samu cewa wani mu'amalar da yake da mutane ta sha bamban da sauran mu'amalar da yake mutane. Misali ɓangaren gaisuwa, bayan da za a yi Bahaushe ya haɗu da babba wanda ya fi shi shekaru, komai taurin kan saurayi, idan ya haɗu da wanda ya fi shi shekaru, za ka ga ya rusuna masa. Yana daga cikin abin da muka fice a cikin wannan jami'ar da kake magana. Shi kansa shi vice chancellor din, ko shi jiya jiya an yi wannan abin, akwai yaron da ya zo zai gaisa da shi, sai dan gaisa da shi a tsaye, sai ya ce, "Wannan kai ba dan Najeriya ba ne." Sai ya ce, "Ai dan Najeriya ne." Sai ya ce, "Dan ina ne kai?" Sai ke gaya masa can ɓangaren kudu kudu ne. Ya ce, "Yau wato ko da dan Najeriya ne kai, ba wai asalin dan cikin ƙasar Hausa ba ne kai."
Tabbas.
To ka gani?
Kaga shi ma kanshi ya iya tantance.
Yauwa, to zai iya tantancewa. Kuma wannan ya faru da yawa, ba ma akan shi ba da kake maganar kaya, sa kaya. Akwai mushirfai wanda da yawa sun sa kayan Najeriya sun fito.
Masu kula da wurin kwanan ɗalibai.
Yauwa, masu kula da gurin kwanan ɗalibai da malaman ma kansu. Za ga malami ya sa kayan nan shi saboda menene? Kaya ne, kamar yadda na gaya ma, kaya ne masu kima, wanda duk wanda ya sa wannan kayan, ko mutum ban jin ma akwai irin mutanen da suke da kaya nasu wanda yake da haiba sosai a ido kamar irin wannan kayan. Ba wai dan ina ni Bahaushe ba ne, amma ka ga mutum a cikin mutum a cikin riga dai ka yi sha'awarsa dai sai irin wannan kayan. Yauwa. Sannan kuma ɓangaren kaga misali masallatan Juma'a, ba kuma masallacin iya ƙasa da ƙasa ba ne aka yi wannan, domin daga inda nake zuwa makarantar kusan akwai masallatai uku da suka yi sallah. To duk na ga irin wannan a hanya ina tahowa, kawai don na sa niyya ta zan yi wacce zan yi sallah a can ne, saboda nan ne mutane aka fi haɗuwa. To amma akwai mutane da su sosai sun sassa irin wannan kayan, kuma ba wai irin 'yan Najeriya ba kawai, 'yan Somaliya nan, su 'yan Pakistan, don na ga sun sassa wannan kayan. To kaga wannan abin alfahari ne, abin farin ciki ne sosai. Kuma ɓangaren misali ɓangaren a ce dan Najeriya ya zo ya ja sallah a sallar Idi a ƙasar da ba tashi ba, kamar yadda na faɗa, tarbiyyar da ake ba mu tarbiyya ce za ka samu tarbiyya ce wadda duk inda Bahaushe ya je, idan akwai wani akan wani position din ma zai iya ture shi, ba don komai ba saboda wannan irin mu'amalar da yake yi.
Mutum ne za ga ya girmama mutane, akwai girmama mutane. Ka gani kuma bayan da za a ce mutum ya samu irin ya haddace Ƙur'ani, za ka same shi yana ɗan wasu abu, baya girmama mutane. To wanda bai haddace Ƙur'ani ba ya girmama mutane, ballantana wanda ya haddace Ƙur'ani. Kaga albarkacin Ƙur'ani shine yake bibiyan mu, shine.
To masha Allah. Bari in koma wurin Injiniya Ishaq. Malam Ishaq, duk wayannan nasarori da wato al'ummar Hausawa suka samu ko kuma suke kan samu, tunda har a wasu ƙasashen ma duka haka ne. Wanda Malam Bashir ya ta'allaka hakan da watakila kyan tarbiyya da ake ɗora ainihin Bahaushe a kanta, ko kuma kyan al'adunsa da suka yi kusan kunnen doki da karantarwar addinin Musulunci.
Tabbas.
Shin to menene ya jawo hankalin al'ummar Hausawa ko kuma al'ummar ƙasar Sudan, a matsayinka na wanda wato ya daɗe a cikin ƙasar Sudan? Muna magana ne akan yau take sallah. To amma tun daga wani abu tashin tashina, ma'ana wani abu ya taso da wata maganar ake yin wata. Shin me yasa ko me ya jawo hankalin al'ummar wannan ƙasa har ma'ana ta samu sakewa da al'ummar Bahaushe har ya zamanto ya samu karɓuwa, lura da cewa suna da taka tsantsan wurin ta'amuli da mutane?
Tabbas. To kusan tarihin mai tsawo ne gaskiya. Ƙasar Sudan, idan ka bibiyi tarihi, za ka ji akwai manya-manyan malamanmu tun irin su 1970, wanda za ka ji an ce sun zo nan sun yi karatu. Suna nan da yawa. To wannan kusan shi ya ba su sha'awa, domin abin da ya haɗa mu ita ce kalma dama ta Musulunci. Wacce duk lokacin da aka kawo addinin Musulunci, to duk wani ƙabilanci da duka gaba ɗaya ana ajiye shi a zuwa zama ɗaya.
wariyar launin fata
So mutanen Sudan Larabawa ne, amma kuma ta wani yankin za ka samu a launin fatar mu kusan muna haɗaɗɗeniya ake cewa ko haɗaka ko cakuɗuwa da sauransu. To wannan kusan sai kuma suka samu mu'amalar mu tana yi musu kyau. Sannan al'adar mu sai ta zama wani abun sha'awa a gurinsu. Zan iya tunawa akwai wani daga cikin mutanen ƙasar nan da dab da sallan nan ya ta matsa mun akan cewa shi fa yana so ya ci sallan nan ne da kayan Najeriya.
Allahu akbar.
Yaya za a yi? So wannan abun kusan gaskiya abin da yake janyo hankalinsu zuwa ƙasar. Duk da dai idan muka yi maganar Hausa, kusan shi ma akwai ya kamata mu ɗan samu wayewar kai a kai, sai mutane su tsayar da tunaninsu a cikin ƙasar Najeriya. So kuma wannan abun ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Hausa harshe ne wanda ana amfani da shi a jihohi ko kuma a ƙasashe kusan a yammacin Afirka dai za ka samu gaba ɗayansu yawanci in ka shiga za ka samu ana magana da harshen Hausa. Sannan su ma kansu nan ɗin akwai guraren da in ka je za ka samu ma Hausawa ne suke da rinjaye.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wata jiha da muka je, Sinnar, an ce kusan jihar Hausawa ce.
Gaskiya ne.
So irin wannan, Bahaushe ya riga ya shiga kowace al'umma a cikin ƙasar Afirka.
Gaskiya ne.
Sannan kuma su waɗannan mutanen sai suka yaba da al'adar shi da mu'amalar shi, sai suka ga to ai a cikin sauran mutanen da suke shigo musu, to ga wanda za su ɗauka ya zama musu makusanci ko kuma Abun koyi.
Malam Bahaushe. abun koyi.
So wannan gaskiya abin da ya ja hankali kuma alaƙa ta zama ta fi ƙarfi tsakanin mutanen wannan ƙasa da kuma Hausawa kenan. Kamar yadda aka ji daga bakin Malam Bashir, ya ce shi kanshi shugaban makaranta za ka ga yana shiga ciki ne irin ta Hausawa.
Ƙwarai da gaske.
So kuma ba wai so ɗaya ba, kusan yanzu abun ya zama mishi al'ada.
Gaskiya.
In dai za a zo sallah ta Idi, za ka ga ya shigo da kayan Hausawa ne, ya sa hular shi ƙube, ya shiga shadda.
Ya shigo a yi sallah. Kuma abin da muka sani shine Larabawa jallabiya suke sawa.
Jallabiya suke sakawa.
So mutumin da yake jagorantar ɗalibai daga ƙasashe sama da 60, amma a ce shekara da shekaru yanzu sutura ta malam Bahaushe yake sawa, to kai kanka ka san cewa akwai wani abu da ya haɗa wannan soyayya. Kuma yadda dai muka gani a zahiri, wannan soyayya ta haɗu ne saboda mu'amala da karamci da mutunci da malam Bahaushe yake da shi.
Hakika, ƙwarai da gaske, wannan haka yake, ko tantama babu, injiniya.
Tabbas.
To, kafin in dawo wurin Malam Bashir, ana nuna mana cewa lokaci ya kawo jiki. To, da wannan bayani naka za mu datse shirin mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, ba da jimawa ba sai mu ainihin dawo. To, masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba, kuna dab da su kuma kuna ci gaba da kasancewa tare da mu domin ganin wainar da wannan shiri na shirin Yau Take Sallah yake zo muku da shi. Saboda haka ku dakace mu, ku sha ruwa, ku dawo, sai mu ce ku huta lafiya. To, masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba. Kuna nan kun kasa kuma kun tsare domin ci gaba da kallon shirinmu na Yau Take Sallah. Kar ku manta, za ku iya bibiyar mu a tashoshinmu ko kuma kafafenmu na sadar da zumunta, Twitter, Instagram, Facebook da kuma YouTube. Kawai ku danna newafricatv.hausa, insha Allahu za ku ga shirye-shiryenmu a kowane ɓangare na kafafenmu na sadarwa. Haka zalika za ku iya duba akwatunanku na talabijin, za ku ga lambobi suna wucewa da za ku kira domin kasancewa tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri a halin yanzu. Sai ku biyo mu tare da bakin namu don ganin abin da shirin zai ci gaba. Malam Bashir, a kaji jawaban da injiniya ya yi mana, musamman wannan ɗaukaka da muka samu a ko'ina a duniya. Abin da muke fata kenan, Hausawa su ci gaba da wakiltar al'ummar Hausawa da harshen Hausa, ya zamanto a jami'o'i, a makarantu, a al'ummomi, a ko'ina, yanda ƙasar Sin, 'yan China kenan, suke mamaye duniya. Tunda ko da a kasafi na yawa, Hausawa suna cikin al'ummar da suke da yawa a doron ƙasa, kuma al'amuransu Allah yake dafa musu suke kaiwa ga samun nasarori, kamar yadda muke ta wato ainihin feɗe al'amarin yanzu duniya take ji. Malam Bashir, ya kake ganin ya kamata, duk da muna cikin shirin Yau Take Sallah, ya kamata mu ɗan waiga baya mu isar da saƙon gaishe-gaishenmu kafin in maka tambayar da zan maka? Da wa kake son ka gaida a cikin mutanenka na gida?
To, farko dai ina miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga mahaifina, sannan mahaifiyata.
Na'am.
Yawwa, sannan sai 'yan uwana maza da mata.
Na'am.
Kamar Khalid Isa, Yahaya Isa, Asiya Isa da sauransu, da Ishaq Isa. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta barka da sallah ga Alhaji Aminu Dawisu.
Na'am.
Yawwa. Sannan da abokansa shi ma, da kamar Dr. Awal. Sannan ina miƙa saƙon barka da sallah ta ga abokaina ni kaina, Nazifi Muhammad Awal, da Nazifi dai ake Nazifi Muhammad Inuwa.
Na'am.
Da Nazifai ne.
Abokan naka Nazifai ne?
Sai Ibrahim Cibike kenan.
Na'am.
Sannan Bashir, shi kuma Bashir Nokes.
Na'am.
Da sauran abokaina Bashir Ibrahim Tukur, Ibrahim Bashir Ibrahim. To, da sauran dai wanda bai ji sunan shi ba dai, ina da gaishe shi shi ba.
Ai, na ga alaman Yanda shi ma no case, kai ma baka da case, na ga sai in ban dakatar da kai ba, watakila za ka iya tattaro mana Kano
Zan tattaro su gaba ɗayan su gaskiya.
To kafin in dawo kan tambayar da zan maka, bari in koma wurin injiniya, shi kuma in ji saƙon gaishe gaishen shi na barka da sallah. Da wada za a isar mana saƙon gaisuwa, injiniya?
To, ina isar da saƙon barka da sallah zuwa ga mahaifiyata, sai kuma ƙannena baki ɗayansu.
Maza da mata.
Maza da mata. Sannan kuma abokanan aikina da abokanaina da mai ɗakina, ita ma Injiniya Zara.
Na'am. To, injiniya da injiniya.
Tabbas.
Sparking za a yi.
Ina isar da saƙon barka da sallah zuwa gare su da mahaifiyarta da mahaifinta da kuma sauran jama'a musulmai baki ɗaya a duniya da kuma maɗaukacin ko kuma gaba ɗayan ma'aikatan wannan gidan TV mai girma na New Africa TV. Da fatan mun yi sallah lafiya, sannan kuma za mu yi shagulgulan sallah lafiya, musamman ma dai wannan sallah da take mai ɗauke da nama.
To,
Wannan shi ne saƙon gaisuwa na.
To, ita kuma ƙasar da kake wakilta tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake magana da harshen Hausa. Daga cikin ƙasashen da muka yi magana a yammacin Afirka cewa gabaki ɗaya kusan ba ƙasar da za ka shiga kana Bahaushe ka kasa samun abokin da za ku tattauna da shi.
Tabbas.
To ai kana ƙasa, al'ummar da kake wakilta Hausawa, su ma da su da ƙasar su ya kamata a cike musu barka da sallah.
Tabbas, kusan idan aka ce Bahaushe, wannan barka da sallar ta shigo. Akwai abokanai na, in zan kira suna, akwai Buhari Shagali, ba Buharin babban ba. Akwai
Babban ya kamata a gaishe shi kam.
Buhari Shagali, a shi wannan ai mai gaba ɗaya ne. Shi mai gaba ɗaya ne Buhari shugaba. Akwai Buhari Shagali, akwai Architect Abdulmajid, akwai Injiniya Abdullahi Abdu Aguye, akwai Injiniya Abubakar Abu Sa'id, akwai su Malam Musa Jibril Salis, da su Malam Awal Khalid, su Malam Aliyu Khalid, da su Malam Bashir Sa'ad, da duk sauran abokanan arziki da kuma 'yan uwa baki ɗaya.
Masha Allah. To Allah ya saka da alkhairi.
Sai kuma kamar yadda aka ce da shi kuma mai ƙasar baki ɗaya, wato shugaba Shugabanmu, jagoranmu, Muhammadu Buhari, wanda shi ma yana can a ƙasar Daura, yana isar da saƙon barka da sallah ga ɗaukacin mutane da kuma magoya bayan shi.
Ai, suya manta da albasa kenan. Masha Allah. Fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin.
To masha Allah, Malam Bashir, in na sake dawowa kanka game da shirinmu na Yau Take Sallah. Wani saƙo kake da shi ko kira ko shawarwari game da gudanar bukukuwan sallah da ake kan su ko ake tsaka da gudanar da su yanzu? Musamman idan kai la'akari da wane ne Malam Bahaushe a gaba a faɗin duniya duka. Wane shawarwari kake ɗauke da su?
To shawarwari na a nan su ne, Malam Bahaushe ya ci gaba da riƙe al'adar nan tashi, domin al'adar nan ba ƙaramin kima gare ta idan duniya ba.
Gaskiya ne.
Domin muna cin albarkacin wannan al'adar tashi, duba da cewa al'ada ce wadda ta yi kusan kan doki zan ce, ko ta yi kunnen doki da
Kunnen Karantarwar
karantarwar addinin Musulunci. To wannan al'ada ce mai kima sosai. Sannan kuma wannan lokacin sallah ba lokaci ne na wasa ba gaskiya. Ba wai farin cikin za a yi ta nunawa ba, ya kamata ibada ka a batta.
Gaskiya ne.
Misali, ka je kallon wasan sallah, lokacin sallah yi ka ci gaba da kallon wasan nan, wannan kuskure ne. Ya kamata duk wasan da mutum yake da farin cikin da yake nunawa ya aje shi ya sallah. Domin menene? Ya fara gaida wanda ya bashi da wannan damar tukunna, sannan ya dawo ya ci gaba da wannan al'amuran nashi.
Ƙwarai da gaske.
Yauwa, to shine kira na kenan.
To masha Allah. Injiniya, idan aka ce a lokacin gudanar da bukukuwan sallah yayi, za ka samu akwai waɗansu abubuwa na al'adu da Malam Bahaushe ke yi na gudanar da wasanni domin tunatar da 'Yan baya da kuma nuna musu hanya, musamman abin da ya shafi wasannin kokawa, dambe, sharo ko shaɗi, ko kuma guje-guje, su langa, su ƙwado, su waye da sauransu. Waɗannan duka wasanni ne da ake gabatar da su lokutan bikin sallah da irin su hawa da masarautu suke yi na ƙasar Hausa, kama daga masarautar Kano, masarautar Daura, masarautar Mai Martaba Sarkin Musulmi Sokoto kenan, da kuma Zazzau da su Haɗeja, su Bauchi, ƙasashen dai na Hausawa, su Gombe, duka za ka samu akwai hawa da ake yi na wato ainihin dawakai ko kuma kala-kala ne.
Zazzau, Katsina. Tabbas.
Ya kamata a ce akwai wata luraswa da ya kamata a yi wa matasa da iyaye da yara ƙanana domin halartar irin waɗannan guraren. Domin dole tabbas akwai ɓata gari, akwai masu wasanni da ganganci da hawa babura ko kuma abin hawa ana wasanni don nuna farin ciki. Ƙarshe kuma sai murna ta koma ciki idan an yi rashin sa'a an kaɗe wani ko kuma an ture shi ko kuma an faɗa wani gurin.
Tabbas. Da farko ita wannan rana ta babbar sallah rana ce ta nishaɗi, rana ce ta farin ciki, rana ce ta sada zumunta, da kuma rana ce da ake ziyarce-ziyarce.
Hakika.
So abin da ya kamata mu lura shine wa'innan abubuwan idan kuma za mu yi musu, sai mu sa musu wani ƙaidi saboda kar mu wuce gona da iri.
Gaskiya ne.
A maganar da muka tattauna a baya, mun yi magana cewa kusan yawancin mutanen sauran ƙasashe suna sha'awar su gan mu da wa'innan sutura da muke sawa ta doguwar riga da hula. To abin takaici yanzu na farko za ka samu akwai matasanmu da idan aka ce maka ranar sallah ta zo, to za ka iya ɗaukar Kirsimeti ce su a wannan yankin.
Subhanallah.
Saboda kayan da za a sa ƙaramar riga ce da kuɓaɓɓen wando matsatse, sannan kuma a ƙona kai, wai ana sallah.
Irin yadda mata ke yi kenan.
Tabbas, a yi shampo ko kuma a yi dyeing ɗin kan, a sa mai kala, ko kuma a yi dai wani aski mara kyau.
a yi
So kusan wannan yawanci za ka ga idan wannan ta faru, to idan ka koma baya sai ka ga cewa ƙila gidan da yaron ya fito to akwai matsala ta tarbiyya.
Gaskiya ne.
To ba shi yaron ba kaɗai, idan ana bari yana shiga yana cakuɗuwa da sauran yara, sai ka samu wannan shi kuma sai ya tasiri a kan su sauran yaran da ƙila gidajensu akwai tarbiyya.
Ƙwarai da gaske.
So abin dubawa shine iyaye su rinƙa sa ido su ga me yaransu za su siya da sallah, sannan da wa za su tafi ranakun sallah.
Gaskiya ne.
Sai kuma abu na biyu, akwai wayanda suke ɗaukan wannan rana ta sallah rana ce wanda su kuma za su sakata su wala su saɓa wa Ubangiji.
Haka.
Za ka samu samari da 'yan mata akan fita da sauransu har wani abu dai ya shiga tsakani.
Subhanallah.
Wanda shi ma iyaye ya kamata su rinƙa Sa ido, suna mai da hankali musamman akan ita 'ya mace, ta zamana tafiyarta kar ta duka yi ko ina, sannan kuma ya zamana akwai wanda zai zama kamar mai sa ido akan kaiwa da komowarta.
mai da hankali.
So wa'innan kusan su ne abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya. Yanzu akwai wani abu kuma bugu da ƙari, wannan knockout da ake bugawa. Mu abin da muka sani, knockout lokaci ne da ake lokacin Christmas da kuma lokacin New Year ake amfani da.
Al'adu ne ba na Bahaushe
ba. Ba namu ba ne. So amma yanzu akwai wuraren da in ka je a yau, musamman a ƙasashenmu, ban san sauran ƙasashen Hausa ba, amma mu a Najeriya wasu ɓangarorin namu za ka samu haka ana tayar da hankalin al'umma. Yanzu haka akwai ɓarayi da suke amfani da wannan abun su yi fashi ko su yi sata. Saboda mutane za su zo, idan an zo lokacin sallah an ji wannan knockout tana tashi, sai a ce a knockout ne.
ƙarar
To su kuma sai a yi harbi, a harba bindiga, wani bai ma sai ya ce ai knockout. Saboda ya san a cikin sallah yanzu mun shigo da wannan al'ada ta wannan. Su shi ma iyaye sai su sa ido idan yaro An ba shi kuɗi, in ya zama ma dole sai an ba shi kuɗin, me yake yi da wayannan kuɗin? Sannan da suwa yake motsawa? So wayannan abubuwan su ne iyaye ya kamata su kiyaye.
Gaskiya ne.
Sannan ƙananan yara ya zamana kar a bar su su riƙa yawo su kaɗai, musamman a guraren da muke da irin wayannan wasanni da kuma hawa na sarakuna da sauransu. Domin tabbas za ka ji yau an ce maka, ko kuma irin gobe da ake cewa ranar yawon sallah, da yawa idan kuna da masu unguwanni, so gidan wasu masu unguwannin sai ya cika.
Ƙwarai da gaske.
Saboda za a ce maka yaro ya ɓata. Ban sani ba ko mu Hausawa, saboda Allah ya yi mana baiwa ce ta yawa da kuma yaɗuwa da yara, shi yasa ƙila ba mu ɗaukan yaran da kima.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ya kamata iyaye su sa ido. Idan har za a bari ƙananan yara su fita daga gida, to a tabbatar cewa an samu cikin manya wanda za su kula da su kafin irin waɗannan matsaloli su faru.
za su bi su ba.
Da fatan gaba ɗaya masu kallon mu za su kiyaye akan haka.
To masha Allah, injiniya. Idan na bar injiniya na sake dawo wurin Malam Bashir. A yanayin bikin sallah a ko ina ya bambanta da wani guri. Nan da muke magana, misali a ƙasar Sudan akwai Hausawa. To kafin ma mu zo Sudan da raguwar ƙasashe, a iya kowane yanki za ka samu suna da bambancin al'adu na gudanar da bukukuwan sallah, ko da ko sun yi tarewa gurin harshe, ma'ana yare. Misali, idan muka ɗauki Najeriya ka matsayin misali, za ka samu yanayin gudanar da bukukuwan sallah a yammacin Najeriya da kuma gabascinta yana da bambanci. Watakila in ba mutum ya ɗan yawo ba a can ɗin, yana da wahala ya iya gane haka, musamman tun daga abin da ya shafi wato a yanka dabba, da yadda za a gyara ta, da yadda za a wato ainihin tafi da ita cikin gida da kuma rarraba ta, ya dai zamanto a nama a cikin gida. Za ka samu yadda ake yi a irin su Kano, Katsina, Kaduna, har ka tafi can gabas, ya fita daban da yadda misali a ce wani yanki na Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da wani yanki na Niger, har ka shiga Nijar, su ma za ka samu da daban suke yin nasu. Misali, akwai abin da ke ce tareni ko kuma kawa, shine idan aka yanka rago a bankare shi da ake wa kaza, a ainihin gasa shi.
A ƙasashen Sokoto,
Yau.
Zamfara, Kebbi.
Zamfara da Kebbi.
Da Kebbi da wani yanki na Niger. Har a irin Kaduna, irin mutanen Sokoto da suke zaune a irin Kaduna, za ka ga irin wannan ɗin suke.
Tabbas, tabbas.
To wanda shi kuma a irin su Kano da sauransu, za ga al'adarsu iri ɗaya ce da ta mutanen nan Sudan, Hausawan Sudan. Za ga a yanke dabba a lokacin, a yi wa tandarta, a rarraba.
A rarraba ta,
A ranar.
A ranar a shiga da ita cikin gida a gyara. To ya misali tasirin wannan abu yake kasancewa cikin al'ummar Hausawa, lura da cewa kuma duka ana cewa al'ada guda ce kuma yare ɗaya ya haɗa? To me yasa wannan abubuwan ba sa tasiri cikin maganganunmu?
To gaskiya rashin tasirin wannan abin ya danganta ne da yadda su al'umma suka ɗauka. Misali, idan ka zo ka yi yanka, ka feffeɗe, ka yi, ka rarraba wa al'umma, to kaga abin da ake so kenan. Musulunci ma abin da ya umarta kenan, bai ba da umarnin cewa shi asali layyan ai sadaka za ka yi. To amma ka yanka abu, ka zo ka yi wannan ɗinsa, ka kai gida ka aje, kaga kai kaɗai kake nan, cinye du kenan.
Gaskiya ne.
To irin wannan yana menene, yana irin kamar yana kawo matsala. Misali, kamar kayan kaɗin ka kai cikin gida, baka ba makocinka ba, kuma makocinka bai layya ba. To kaga wannan ma sabo kai. Domin menene? Makocinka ya san cewa kayanka, amma baka ɗauka ka bashi ba. To kaga wannan babban matsala ce. Wani lokacin ma gwanda ka kai yankan.
Gaskiya ne.
To ka gani, amma idan ka yanka kai watan dasa ka rarraba, domin an ce daga nan ɓangaren ko gida 40 ko Makota duk su samu.
Makota.
To kaga wannan shine menene asalin abin da ake so a yi din. To kuma hakan yana ƙara danƙon zumunci.
Gaskiya ne.
Domin wannan ya yanka ya ba wani, idan fa ka ɗauka ka ba wani fa, ba wai ya tafi ba kenan, wannan ma fa zai kawo maka. Haka abin yake.
Za ka samu haɗaka ake, maimakon a ce kai ka zauna ka ci kai kaɗai, tunda ka yanka kai kaɗai ka kai cikin gida, wannan ma yanka ya kai shi kaɗai cikin gida, sai ka ji ma unguwar tana wari. Saboda menene? Naman gashi nan an tara shi, ku ba ku bayar ba, kuma zafi sai wannan.
kun kasa cinyewa.
Kuma musamman babbar sallah ana yin ta, yawanci ana yin ta cikin zafi ne. Don ni dai da wani ban taɓa ganin an yi ta babbar sallah cikin sanyi ba.
Gaskiya ne.
Za ka samu ana yin ta ne ko cikin damuna ko kuma ana tsagwaron zafi. To shi kuma nama in dai za a aje shi, a ce za a aje shi ya kwana, za ka samu yana ɗan bugawa haka.
Bashi haka.
To wannan kaga sadakan nan da aka ce ai kaga ita ma hikima ce, tunda ka yanka, an yanka, an je an rabar da shi, wannan ma yanka je, kaga a yanke naman zai zo, ko da ya kwana zaka samu cewa da lafiyarsa, saɓanin cewa an bar shi an bankare shi kawai, an bar shi an yi hangin ɗinsa a jikin bango. To ka kashe gari aka zo yankawa, zaka samu yana ɗan bubbugawa. To wannan ba daidai ba ne gaskiya. A raba naman na haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi layya ka yi sadaka da nama.
Gaskiya ne.
Yau to shine menene ka yi layyar, domin asali abin da ake buƙata ka raba naman, ba wai ka aje shi a cikin gidanka ba, shine.
To a injiniya, me kake fahimta lura da su wayancan da suke bankare shi su gasa shi? Za su misali kayan cikin da wasu abubuwan a ranan za a gyara su, yaran makota da ke shigowa barka da sallah a ɗan babba su. Shi kuma wancan da aka bankare, gobe da sassafe za a fito da shi sai a kasafa rabon da wayannan da suka yanka a ranan suka raba shi, su kuma sai gobe sai su yi jinkiri, ma'ana sai bayan an gyara shi, ta yanda ko da an ba mutum, ko da bai da ikon dafawa, zai iya cin sa a haka. Kamar yadda Malam Bashir ya ce, ni a tawa fahimtar kamar ai duk manufa guda ɗaya ce, shine a raba. Wa'annan sun raba yau, su kuma sai da suka gyara shi sannan suka raba. Da wa'annan misali da suka kakkasa shi sai suka gyara sannan suka rarraba, ko kuma su rarrabar da shi a ɗanyensa. Ma'ana dai duka an haɗu a wato manufa shine a raba. Injiniya, ana nuna mana lokaci yayi. A gurguje cikin 'yan sakwanni, wa'anne irin shawarwari kake ɗauke da su da zaka ƙara baiwa al'ummar Hausawa domin ganin sun ci gaba da riƙe al'adunsu daram dam dam don ci gaba da cin karensu babu babbaka a ɓangaren samun nasara a rayuwa?
To da farko dai, kamar yadda aka yi maganar ita layya. Layya ibada ce, wanda kuma ibada tana da sharaɗi.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah yake cewa shi Allah baya buƙatar naman ko kuma jinin da aka yanka. Abin da kawai yake buƙata shine tsoron Allah da mutum yake da shi a zukatan shi. Wanda idan har mutum ya yi wannan yankan kuma ya zamana shi ya cinye naman shi, to kusan kaga ibadar an ɗan An ɗan rage ta, tunda yawanci cikin sharuɗanta ko kuma wasu abubuwa da ake buƙata mai wanda ya ɗau niyyar yi ya yi, kaga tun daga farkon ranaku 10 na wannan watan akan ce mutum ya kame daga yanke ƙumba da rage gashi da sauransu.
Bai komai. Ta samu naƙasu.
So wannan yana nuna mana cewa sai mu yi ƙoƙari kuma mu kammala wannan ibadar. Idan ta zo sai a yi ta yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Mutanen da suke mabukata, ita amfanin layya kenan, waɗanda suke mabukata, waɗanda suke gajiyayyu, wanda bai kamata a ce kawai ƙanshi za su ji ba, su ya kamata a ba wannan naman.
Gaskiya ne.
Mutanen da suke bankarewa su gasa a kan hanya a ci, da kuma waɗanda suke ajiyewa, kusan kamar yadda ka ce, daga ƙarshe dai ana haɗuwa a gurin manufa ɗaya.
Gaskiya ne.
Amma kar abun ya zama biki. Ni na yi layya, zan kai maka kai wanda ka yi, sannan kuma ina jira wai kai ma za ka kawo mu.
Eh, ɗigiya kenan. Sai ka kawo min naka.
So abun kawai yana yawo ne tsakaninmu. Sannan ga mutane a gefe waɗanda su kuma mabukata ne, amma mun ƙyale su.
To injiniya.
Ita zuciya tana da wani abu, tana wa abun da duk wani abu da yake daɗaɗa mata tana son shi.
Tana son shi.
So alaƙar mu za ta ƙaru idan mutanen da suke gefen mu gajiyayyu mun tallafa musu.
Suka samu. Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya tallafa muna kuma ya ci gaba da tallafa muna, ya kuma ba mu ikon tallafawa ga gajiyayyu. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara haɗa kawunan al'ummar mu ta Hausawa a duk inda muka samu kanmu a bisa daidai. Kuskure kuma Allah ya kautar mana da shi a cikin zukatanmu. To al'umma, duka duka nan muka wato zo ƙarshen wannan shiri namu na Yau Take Sallah.
Nan za mu ja linzamin dokin namu. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar New Africa TV Hausa. Sai mu ce ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.